Bismillahir Rahmanir Rahim.
Haske.
Kashi na 19.
Har yanzu ta san da cewa yana tare da wannan yarinyar, kuma ta san cewa saboda ita ne ya tsira halayen da ba nasa ba. Da baya mata ƙarya, baya makara idan zai dawo gida, bai cika sammako gurin zuwa aiki ba, amma duka yanzu ya koye su. Tunda ta hana shi bai ji ba, za ta zuba masa ido ta ga iya gudun ruwansa. Wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Amma duk yanda za ta yi, za ta yi gurin ganin ɗanta bai auri wannan yarinyar ba. Yau sai na ga kafi koyaushe kyau. Nadara ta faɗa tana duban hanya, yayin da suke tafi a gefen titi ita da Rafik, wanda ke tura kekensa. Murmushi yayi mai zurfi yana shafa gefen fuskarsa da hannunsa. Haka dai kika ce. Ko kaɗan, da gaske nake kamun kyau. Ban yadda ba, dan duk kyau na ban kai ki ba ai. To ai dama zaka ce haka mana, ni da ban taɓa sanin kamanninka ga baki ɗaya ba ma. Zaki sani nan ba da jimawa ba. Nadara ta yi murmushinta na yaudara. Yau za mu je Tudo Bridge ba? Yanda kika ce, Queen. Murmushin nan da ta saba yi mishi ta yi, kafin suka ci gaba da hirarsu ta masoya, har suka zo inda za su rabu. Makoko, Diya. Zaune take a ɗakin gidan Safa'i, ta jingina da jikin katangar katakon da take kewaye da ɗakin. Kamar kullum, yau ma tana nan ne cikin kogin tunanin da ta saba tsunduma ta yi linƙaya, har ta yi nutsu a ciki. Daga gefe kuma maman Fa'i ce take dama musu kokon da za su yi karin kumallo, yayin da Aliyu da Sadiq ke zaune a gefen maman, Fa'i kuma ta tafi siyan ƙosai. Sadiq, miƙa wa Diya'u nata kokon, cewar mama. Sadiq ya karɓi kofin da maman take miƙa masa, sannan ya nufi inda Shola ke zaune. A gaban ta ya ajiye kofin sannan ya mata magana. Dan murmushi kaɗan ta yi masa, kana ta kalli kofin. Ki fara taɓa kokon kafin Fa'iza ta dawo, tunda na ga jiya baki ci komai ba kika kwanta. Kanta ta girgiza cikin tashasshiyar murya irin ta wadda ya ci kuka ya gode wa Allah ta ce, "A'a mama, ba sai da ƙosan ba, kokon ma kawai ya isa." Haba Diya'u, yanzu wannan damuwa da kika sa kanki a ciki ita ce za ta baki mafita? Abdulsalam da Khadija ta addu'ar ki kawai suke buƙata. Tunda wanda ya fi ki son su ya amshi abinsa, amma ni ban ga dalilin da yasa kike son halaka kanki ba. Kuma fa kin sani cewa rashin cin abincin ki ba shi zai da miki da abin da kika rasa ba. Diya ta yi shiru kanta a ƙasa, tana kewaye zagayen bakin kofin da ɗan yatsanta ɗaya. Abin da mama ta faɗa haka ne, amma ta ya za ta iya mancewa da su Gigi cikin sati 2 kawai? Tun tasowarta su ta fara gani, su ta fara sani kafin kowa. Yanzu kuma dan babu su sai ta manta da komai ta ci gaba da rayuwarta haka, ba tare da ta yi alhinin rasa su da ta yi a rayuwarta ba. Rashin Gigi da Fafa a rayuwarta kamar rashin ɗanɗano ne a cikin abinci. Idan har babu ɗanɗano a cikin abinci ba zai iya ciwuwa ba. Aliyu ta shiga sawun Fa'iza. Daga aikinta ta je ta zauna kamar an aiki bawa garinsu, cewar mama. Aliyu ya amsa yana shirin miƙewa, Fa'i ta shigo. Mama ta wurga mata harara. Me kika tsaya yi a hanyar da sai yanzu kika dawo? Maman ta tambaya cikin faɗa. Fa'i ta cire hijabin jikinta tana dariya. Kin dai san yadda gurin sai da ƙosan Godiya yake. Layi ne iyaka ganinki. To yanzu haka ma sai da satan layi aka sallame ni da wuri. Maman bata ce komai ba, ta karɓi leda ƙosan daga hannunta. Diya, ga biredi, in ji Ikene. Diya da ke kurɓa kokonta ta ɗago da kanta ta kalli Fa'i, sannan ta sa hannunta ta karɓi ledar biredin tana murmushi. Dan uwa mai daɗi. Duk da Ikene ba ɗan uwanta ne na jini ba, har ranta take jin sa. Shi ma kuma tana da tabbacin haka yake jin ta. Ya san cewa tana matuƙar son biredi kamar Bafulatana, shi yasa ya siyo mata. Sai da suka karya sannan Fa'i ta shirin zuwa gurin aiki. Ta yi wa mama da Diya sallama. Dan Aliyu ya riga da ya fita gurin aikin hayar babur ɗinsa. Har ta fita sai kuma ta dawo takalminta riƙe a hannunta. Diya, ɗan ba ni takalmi ki dan Allah, nawa ya tsinke. Diya ta gyaɗa mata kai tana jan jakar kayanta. Abu na farko da ta fara cin karo da shi a jakar shine jacket ɗinsa. Maroon color denim jacket ce mai ratsin grey. Naga kina jin sanyi, ki saka wannan. Ta tuno abin da ya faɗa mata a wancan ranar, yana miƙa mata jacket ɗin da ta ga ya janyo daga gidan baya na motarsa. Ba za ta iya cewa ta yi kewarsa ba, amma za ta iya cewa tana jajensa. Rigar ta kawar gefe, sannan ta zaro wa Fa'i takalmin ta miƙa mata. Fa'i da ke tsaye ta karɓa ta saka, sannan ta sake musu sallama ta fita. Ikene ta samu ya fitar da ita zuwa bakin ruwan. Tana dab da barin unguwar ta ga motar Tauƙir ta shigo layin, kuma ta lura da kamar shi ma ya gane ta. Dan a lokacin motar ta faka a gefen hanya. Ganin hakan ya sa ita ma ta tsaya tana jiran fitowarsa. Ba a daɗe ba kuwa sai gashi ya fito. Sanye yake da golden short sleeve tees da dark green men's cargo pants. Kafafunsa sanye da baƙaƙen takalmi, fuskarsa rufe da mask wanda bai hana ta gane shi ba. Duk kuwa da kansa na sanye da pickup. Takowa ya haye iso kusa da ita. Ina kwana? Ta gaida shi. Lafiya, ya ƙarin haƙuri? Alhamdulillah. Allah ya ji kansu. Amin. Tana nan? Ta san kan wa yake magana. To in ba ita ba, wa zai tambaya?
Tunda ita ya sani a unguwar, da haka ta ce, "Eh, tana gidanmu." Girar Tauƙir na haɗewa guri guda ya ce, "Gidanku kuma, ko ba ta da lafiya ne?" Fa'i ta girgiza kanta. "A'a, lafiyar ta ƙalau. Mai gidan da suke ciki ne ya tashe ta, wai yana buƙatar gidansa. Ko za ki iya kira min ita? Dan Allah, duk da na ga kamar fita zaki. Ba damuwa, bari na kira ta." Tana faɗin hakan ta juya, shi kuma ya koma cikin mota, ganin ido ya fara yawa a kansa, dan da alama ma wasu sun gane shi. Yana nan zaune cikin mota shi da direban su ya hango su suna nufo motar, amma kuma tun da ya hango su hankalinsa ya koma kanta. Sanye take da doguwar rigar wani baƙin material mai ƙananan jajayen flowers, sai farin baby hijab ɗin da yake kanta, irin wanda ya saba ganinta da shi a kullum. Fuskarta ta rame, kuma ramar ta ita ta ƙara fito da hasken fatarta, kuma fuskarta babu walwala ko kaɗan. Fitowa ya daga cikin motar ya jingina da ita, yana jiran ƙarasowarsu. Ko da suka iso sai ya kafe ta da ido kawai yana kallo, ko gaisuwar da take masa ma bai amsa ba. Ya ƙarin haƙuri? Kanta a ƙasa ta furta, da godiya. Kira mai da yawa, fatan kina cin abinci ko? Ya ƙara shi yana duban Fa'i. Ina kuwa, sai an yi daga sai take iya cin wani abu kaɗan. Kina son ki kamu da wani ciwon ne? Kanta a ƙasa ta girgiza shi. To ki daina saka damuwa a ranki please. Sai lokacin ta kalli fuskarsa kafin ta juyo ta kalli Fa'i. Ta ya kake so na cire damuwa a raina? Iyayena duka biyu sun mutu akan idona, bayan sun sanar da ni cewar ba su ne iyayena na gaskiya ba. Ko jana'izarsu ba a bari na gani ba. Aka ɗauke su akan idona, sannan aka kore ni daga gidan da nake zaune. Me yasa ba zan damu ba? Ta ƙara shi ƙwalla na zubo mata. Ganin zancen kamar bai shafe ta ba, ya sa Fa'i ƙoƙarin barin gurin, amma sai Tauƙir ya dakatar da ita. Ina za ki je ne? Zan koma gida ne, Fa'i ta amsa. Bai sake dakatar da ita bai ci gaba da kallon Diya, wadda ke sharar ƙwalla. Na san cewa rayuwa za ta yi miki wahala a irin wannan yanayin da kika tsinci kanki. Na san za ki dinga ganin kamar babu komai a rayuwar face duhu da wahala. Diya, ina so ki bani dama na zama haske a rayuwarki. Ina so ki bani damar da zan sa ki farin ciki. Kanta ta dago tana kallon rabin fuskarsa, a ƙoƙarinta na warware cakuɗaɗɗen zancensa, amma ta kasa. Me yake nufi to? Kuma shi ma ya ga tambayar a cikin idonta, da haka ya gyara tsayuwarsa. Ina so ki amince na aure ki. Wani irin shiru Diya ta ji a duniyarta. Kamar kallon da ake a TV aka danna post lokaci ɗaya. Duka hayaniyar da ke unguwar sai ta ji ta yi sama. Tana jin maganganun jama'a da kacaniyar ababen hawa nesa da ita. Kamar ma ta fice daga duniyar zuwa wata ta kusa da ita ne. Ta fita daga duniyar da muke ciki, ta shiga cikin wata da ke nesa da tamu. Maganganun da ake a tamu duniyar a nesa take jiyo su. Me? Ta aure shi fa yake cewa? A'a, ba gaskiya ba ne. Babu ta yadda za a yi Tauƙir ya ce zai aure ta. Ita fa, ita Diya Shula, tasowar makoko. Ko a inda ta taso ka tsaya da bincike, ta san Tauƙir ya girma matsayinta. Bare kuma yanzu da aka ƙara da sanin asalinta. Tauƙir ya ci gaba da kallonta yana jiran amsarta. Tun a san da ‘'yan uwan Gigi da na Fafi suke ɗaukar su, ya riga da yanke shawarar aurenta ya kamata ya yi, don ya raba ta da rayuwa a irin wannan wurin. To yanzu kuma da ya zo sai ya ji wata sabuwar matsalar, wai an kore ta daga gidan da suke zaune. Yoruba girl, ya kira yana leƙa fuskarta. Ha? Ta dago kanta ta kalle shi a tsorace. Ƙwallon idonta na ƙara gudu kamar an kunna famfo. Daga sai ina son auren ki Diya, ki amince da aurena. Na miki alƙawarin baki kyakkyawar rayuwa. Bata ce komai ba. Kallonsa kawai take yi tana son gane anya ko wannan Tauƙir a gane tsaye a gabanta. Sai dai kuma ƙamshin turarensa, muryarsa da kuma idanuwansa da yake kallonta da su, su ne suka tabbatar mata da eh, wannan Tauƙir a gane. Tauƙir a gane tsaye a gabanta, yake gaya mata cewar yana son aurenta. Wai dama haka ake auren? Tashi ɗaya? Babu wata ƙwaƙƙwarar alaƙa tsakanin ma'auratan? Babu soyayya, babu komai? Tauƙir ya kai hannunsa ya zare mask ɗin fuskarsa. Wannan kyakkyawar fuskar tasa mai ɗauke da manya kuma fararen idanuwa da dogon hanci kamar zai faɗi ƙasa, da kuma kyawawan leɓɓa masu kewaye da siririn gashi suka bayyana a gabanta. Saɓanin yadda ta saba ganinsa, yau sai ta ga ya fi koyaushe kyau, har wani fari ta ga ya ƙara. Diya, da gaske ina son na aure ki, idan zai yiwu yanzu yanzu. Kanta ta girgiza tana sauke shi ƙasa, ƙwalla na mata zuba. Har yanzu ta kasa ganewa inda ya dosa. Haka ake aure tashi ɗaya ba tare da wata alaƙa ba? Akwai alaƙar da ake son samunta a kowane aure. Ina take? Ta tambaya kai tsaye. Tana nan. Ya faɗa yana nuna mata setin zuciyarsa. Kallon inda ya ɗora hannunsa ta yi, wato setin zuciyarsa, sannan ta kalli fuskarsa. Tana killace a cikin nan Yoruba girl. Ina son ki since the first day I saw you. Kuma ina da tabbacin soyayya da nake miki gaskiya ce. Ba lallai sai kin so ni ba, amma ina mai tabbatar miki da zan koya miki sona. Ko da baki so ni ba, soyayya da nake miki ta ishe mu rayuwa. Tarin ruɗani da Tauƙir ke aikawa zuwa ƙwaƙwalwar Diya Su suka toshe kowace kafa ta bambance saƙo a cikin kanta. Ba ta jin akwai wani abu da take ganin za ta iya gasgata shi. Abin kama a mafarki. Ita ce Tauƙir Aga ke so. Amma a halin kada ki damu da wannan. Bukata ta ki amince da aurena. Kuma yanzu.
Unguwar Rigasa, Kaduna, Nigeria. Salame. Zaune take cikin wani ɗaki, ta haɗa kai da gwiwa tana kuka a hankali. Kuma ba ita kaɗai bace a ɗakin, akwai wasu ‘'yan mata waɗanda aƙalla sun kai su 13. Wasu sa'anninta ne, wasu sun girme mata, har da waɗanda ta fi. Yau kwananta 3 kenan a cikin wannan gida, kuma tun bayan zuwanta gidan ta fuskanci cewa ta shiga hannun ɓata gari.
Haɗa ta ɗaki ɗaya da aka yi da waɗannan ‘yan mata, ya sa ta san cewa hannun masu safarar ‘yan mata ta faɗa daga Najeriya zuwa ƙasashen waje don yin kasuwanci. Don su da kansu suke sanar da ita hakan. Tun lokacin da ta san haka hankalinta bai kwanta ba, babu abin da take sai kuka. Zuwa yanzu ta fara tunanin duhun ƙaddarorinta da ke rubto mata zai iya makantar da ita. Dan a halin da take ciki yanzu, ko tafukan hannunta ba ta iya gani a cikinsa. Ji take yi kamar ta mutu ta huta. Idan ta tuna kalar abin da aka ce za su je su yi a ƙasashen waje, sai ta ji zuciyarta ta mata nauyi, kamar wadda aka ɗora wani ƙaton dutse a ƙirji. Haba Salami, sau nawa zan ce miki ki daina wannan kukan? Muryar Khadija yarinya da take kusa ta faɗa da sigar lallashi. Dan tun bayan haɗuwarta da su ta zame mata kamar ƙawa. Duk da irin halin da suke ciki. Salama ta ɗago da kanta ta dube ta. Wallahi Khadija, ji nake yi kamar na mutu. Karuwanci fa. Ta ƙara shi tana ci gaba da jero kukanta. A wannan karan mai sauti. Na gaya miki cewar har garinmu suka je suka sato ni suka kawo ni nan. Yau kusan wata na ɗaya kenan. Kamar yadda kike kukan nan ni ma haka ne, har nawa ya fi naki ma. Amma daga baya na gane cewa kukan ba zai kai ni ba, sai na fawwala wa Allah. Na shiga miƙa masa kuka na a duk sanda zan sa goshi na a ƙasa. Ke ma hakan zaki, sai kiga Allah ya baki mafita. Salama ta share hawayenta kafin ta ce wani abu an banko ƙofar ɗakin da ƙarfi, wanda ya sa gaba ɗaya 'yan matan suka shiga taitayinsu, saboda sanin cewa Ladingo ce ta shigo, wata mara mutuncin mata da ke kula da su. Haka ta shiga ɗakin tana ɗaga manya-manyan ƙafafuwanta da ƙyar, saboda tsokar da ta mamaye su. Sai wani hura hanci take yi tana musu kallon wulaƙanci. Wata ‘yar abu kaza kasance take mana kuka rashin mutunci. Ta faɗa tana tsimewa. Da na suka fara zazzare idanu, don san ba ƙaramin aikinta ba ne yanzu ta lakaɗa masa na jaki. Ba magana nake muku ba, shegu taron mayu. Ladin wata daka musu wata tsawa tana kallon su. A tsorace ɗaya daga cikinsu ta nuna Salami. Wannan ce. Dan ita bata ma san sunanta ba. Da sauri Salama ta ɗago da kanta ta kalli Ladin da ke mata wani irin kallo. Ta haɗiye yahu gabanta na faɗuwa. Kukan uban me kike wa mutane, shegiya mai kama da kazar mayu. Salama ta sunkuya da kanta ta kasa magana. Jikinta sai ɓari yake. A fusace Ladingo ta yi kanta tana faɗin. Ba magana nake miki ba, ke kashashshiyar banza. Tana kaiwa kusa da ita ta kama kanta ta buga da jikin bango. Take Salama ta fashe da kuka mai ƙarfi kafin ta faɗi ƙasa tana hawaye.
Kin mana shiru ko sai na taka miki wuya kin mutu uban kowa ma ya huta.
Cike da jin azabar ciwon da goshinta yake mata, Salama ta ɗaga hannunta ta rufe bakinta tana ci gaba da kuka mara sauti.
Munafuka, da ƙugu kamar akuya ta miƙe tsaye. Idan kika ƙara mana kukan banza sai na binne ki da ranki.
Tana ƙara shewa ta fice, kana ta kulle ƙofar ɗakin. Cike da jin tausayinta Khadija ta ɗaga ta tana mata sannu. Goshin nata har ya fashe yana ta jini. Gashi kuma hannayenta na kan bakinta tana kuka mai zafi. Ita da ma Ladingon za ta kashe ta, ta huta da wannan rayuwar. Tunda ahalinta sun mutu, ai ba ta jin akwai sauran amfanin da za ta yi a duniya. Tauƙir. Zaune suke a mota shi da Diya da kuma direbansa da yake tuƙa motar. Murmushi ne kwance akan fuskarsa, musamman ma da ya tuna cewa a yau aka ɗora masa aure da Diya, kuma yanzu ga ta na zaune a gefensa, yau ga ta a matsayin matarsa. Wani abu ne da ya daɗe yana jiransa. Ya kasance tare da matar da yake so ya fi komai masa daɗi a duniya. Kansa ya juyo ya kalli inda take, fuskarta na kallon windo ne, wataƙila tana ganin gari ne, wataƙila kuma ruwan saman da ake tsuga a garin ne take kallon saukarsa, ko kuma dai tunani da kewa ke damunta. Kansa ya ɗauke yana jingina da jikin kujera, a hankali ya limshe idanunsa, yana mai gode wa Allah da ya azurta shi da mata irin Diya Shola. Dai da bai yi dogon zama da ita ba, ya san cewa ta bambanta da sauran 'yan matan yankin su watsatsu. A hankali idan Diya ya kai kan wani makeken hoton Tauƙir da ke manne a jikin wani dogon gini, da sai da ta ɗaga kanta ta iya ganin samansa. Duk da ruwan da yake kwarara a jikin glass ɗin windon, bai hana mata ganinsa ba. Kyakkyawar fuskarsa na ɗauke da murmushi, yana sanye cikin wasu ƙananan kaya masu kyau. Ya riƙe bottle ɗin wani energy drink, da alama don tallan drink ɗin aka ɗauki hoton.
Ta sauke ajiyar zuciya a sanda suka wuce dogon ginin. Wannan fuskar da ta saba ganin ta a TV, wannan muryar da ta saba sauraron ta cikin waƙe, a waya ko a TV ko ma a hanya idan ta zo wucewa. Wannan mutumin da ita da ganinsa sai a jikin hoton talla irin wannan, shi ne take zaune a kusa da shi yau a matsayin matar aurensa. Wannan ɗin wani abu ne da ko a mafarki ta gan shi za ta fara zargin kanta da haukacewa. Tauƙir irin mutanen nan ne da ake cewa wanke hannu ka taɓa. To ita yanzu gashi Allah ya kashe ya bata. Me ya kamata ta yi? Har zuwa yanzu tana iya tuno yadda shirin ta ya dogon zango. Tana tsaye a gabansa yana kallon ta. A lokacin ji take kafafuwanta sun gaza ɗaukar ta. Har rawa ta ji suna mata. Da ƙyar ta iya binciko dauriyarta, ta gyaɗa kanta, ƙwalla na zubo mata. Da za a ɗora bindiga a kanta a ce ta faɗi dalilinta na amincewa aurensa, ba za ta iya ba. Saboda ita kanta ba za ta ce ga dalilin ba. Ita dai kawai ta san cewa ta amince ne saboda kalamansa gare ta, soyayyarsa gare ta da kuma neman madafar da ta rasa. A lokacin zuciyarta ta bata shawarar cewa ta amince da auren Tauƙir shine mafitarta. Saboda a halin yanzu, ita kanta bata san wace ce ita ba. Ba ta da kowa, ba ta da komai. Hatta da mahallin da za ta zauna ba ta da shi. Saboda ta riga da ta sani cewa zamanta a gidan su Fa'i na ɗan lokaci ne. Dan ta san yadda Fa'i da Aliyu ke faɗi tashi riƙe gidan, musamman ma ita Fa'i. Zamanta a gidan ba komai zai ƙara musu ba face ƙarin ɗawainiya. Ta san da cewa Ike ma ba zai iya ciyar da ita ba, gashi ita ba ta da aikin yi. Don haka neman aurenta da Tauƙir ya yi, babbar dama ce da za ta iya zame mata mafita kuma madafa. Ikene shine wanda ya ba da aurenta a masallacin da ke bakin yankinsu, kuma suna zaune a gidan su Fa'i. Ikenen ya dawo hannunsa riƙe da kuɗi, ya kama hannunta ya damƙa mata yana faɗin sadakinta ne, sadakin da ya zama sanadiyar zamanta a nan inda take a yanzu. Wata ƙwallon rashin dalili ce ta sako mata, saboda tuna gigi da Fafi da ta yi. Yau ita ce ta yi aure ba tare da sun gani sun mata farin ciki ba. Nema musu rahamar Allah kawai ta shiga yi a cikin ranta, idan ta alimshe, tana iya tuna yadda suka rabu da Ikene, Fa'i da ummanta. Idanunta ta buɗe a lokacin da suka shigo Lekki Phase 1. Idan ta ce ta taɓa zuwa babban unguwa irin wannan, ta yi wa kanta ƙarya. Duk yawonta a cikin garin Lagos baya wuce Victoria Island, bata taɓa wuce nan ba. Nan ɗin ma ba can ciki ta sani ba, dan idan ba gurin aikinta ba, ba ta jin akwai wani guri da ta sani kuma. Idanunta ya ci gaba da yawo tsakanin kyawawan gidajen da yake unguwar. Kafin ta ga sun isa sun tsaya gaban wani maƙareren gate. Dan daga nan gaban gidan ba ka iya hango cikinsa. Zuwa lokacin ruwan saman da ake ya tsaya, shi sa ta samu zarafin ganin gate ɗin yadda ya kamata. Direban ne ya hon, mai gadin gidan ya buɗe musu gate. Mota ta kunna kai cikin gidan. Sojoji huɗu ne tare da mai gadin gidan don bawa gidan tsaro, suka sara musu. A kan idonta mota ta shiga bi ta kan shimfiɗaɗɗiyar kwalta da ke farkon gidan, wadda daga gefe da gefen ta gadin ɗin gidan yake. Diya ta saki ido, hanci da baki tana kallon ko'ina. Babu wulgawar kowa sai masu aiki da yunifom ɗin jikinsu ya sa ta gane cewa 'yan aiki ne. Haka suka ci gaba da tafiya akan kwaltar kamar masu shiga wata sabuwar duniya. Kafin ta ga sun isa inda ginin katafaren fadar Aga take. A parking lot direban ya dakata, sannan ya fito da sauri ya buɗe wa Tauƙir mota. Tauƙir ya fito a tsanake. Direban na shirin zagayawa inda Diya take don ya buɗe mata. Tauƙir ya dakatar da shi. Da kansa ya zagaya inda take sannan ya buɗe mata motar. Da ƙyar Diya ta janye idanuwanta daga kan kyakkyawan ginin benen mai hawa ɗaya, ta kalli fuskarsa, kafin idanunta ya sauka akan hannunsa da ya miƙo mata alamun ta riƙe. Sai ta kasa motsawa, ta kasa yin komai, sai idanunta da take jujjuyawa. Ganin ta kasa komai sa Tauƙir kai hannunsa ya kamo nata na dama. Sai da Diya ta zabura saboda ji ta kamar ya manna mata wutar lantarki. Hannunta ya shiga rawa tare da bakinta. Ta kalli hannunsa da ke riƙe da nata, sannan ta kalli fuskarsa. "Fito," ya furta mata a hankali. Ai dole ta fito, ita da ba motar gyatumi ba. A hankali ta sako da ƙafarta ɗaya waje. Amma wannan abin da take ji a hannunsa na aika saƙo zuwa ga sassan jikinta masu aiki. Har zuwa lokacin ji take yi ƙafarta ta gaza ɗaukarta. Har yanzu ƙafar ta rawa take yi, kamar leda da iska ke kaɗawa. "Mu je?" Ya tambaya yana laliban ƙwayar idonta. Bakinta ta buɗe ta kalle shi. Duk sai ta ji ta koma wata ‘'yan mitsitsiya a gabansa. Ta ji ya ƙare mata girma fiye da da. Anya kuwa bata yi gangancin amincewa da aurensa ba? Anya kuwa ta kawo kanta inda ya dace? Kamar ta yi hanzarin yanke hukunci. A hankali ya shiga jan hannunta suna nufar ginin gidan. Masu aikin da ke kai kawo na ta gaishe su, wasu kuma na aikin gulma. A gaban babbar ƙofar da ta kai gate ɗin wani gidan suka tsaya, sannan ya saka hannunsa ya buɗe ƙofar. Kyakkyawan katafaren agaman shi ne mata maraba lale, wani kamshi da bata gama tabbatar da na meye bai doki hancinta, duk da sanyin ruwan saman da aka gama a gari. Sai da sanyin esan da ke falon ya busa akan kafarta, yana mata maraba da zuwa duniyar Tauƙir Aga.
Daga nan inda suke tsaye, Tauƙir riƙe da hannunta, ta shiga kallon set ɗin ɗuma-ɗuman kujerun da suka ƙawata falon. Da tsabar girman falon, set ɗin kujeru huɗu ya ɗauke, banda wasu ƙananun kujeru da aka aje su a wasu gurare na falon don ƙara ƙawata shi. Juyawa ta yi ta kalli Tauƙir, jin ya ƙara matse hannunta cikin nasa, shi ma kuma ita yake kallo. Mu shiga. Ta kalli ƙofar falon, sannan suka sa ƙafafuwansu a cikin falon a tare, kuma daga lokacin ƙaddarorin suka soma. A lokacin mabuɗin ƙofar hasken da zai gusar da duhun a mansion ya shigo cikinsa.
Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady, sai an jima.